Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban. Da farko ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Kuma kamar yadda dai kuka sani, wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban shiri ne da wato tun da muka fara shi, musamman a wannan zango na biyu, muna ƙoƙarin yin tattaki ne zuwa waɗansu ƙasashe na duniya, musamman inda muka samu wani daga cikin baƙinmu ya je wannan guri, in ma dai ko kasuwanci ne, ko karatu ne, ko ziyara ne, ko wani abu dai wanda yake yana iya kai mutum zuwa wata ƙasa. To kuma cikin wannan shiri namu muna tare da babban baƙo ne wanda yake shi kuma ya je wata ƙasa ta Larabawa da ake kiranta Kuwait. Saboda haka akan wannan ƙasa ne za mu tattauna da shi in Allah ya so ya yarda. Sai ku biyo mu cikin wannan shiri domin ku ji muhimman abubuwa da batutuwa da za mu taɓo da suke da alaƙa da wannan ƙasa ta Kuwait. To kuma kamar yadda muka saba, a duk lokacin da muka zo za mu shiga wata ƙasa, mukan ɗan yi leƙe mu ɗan tsakuro waɗansu muhimman bayanai akan wannan ƙasa don su zama mana matashiya. Daga baya kuma ga baki ɗaya da ni da ku masu kallo da saurare sai mu ɗunguma mu je gurin babban bako namu wanda daga baya zan zo in gabatar muku da shi. Amma da farko yana da kyau mu ɗan san wasu abubuwa akan ƙasar Kuwait. Ƙasar Kuwait dai, kamar yadda aka sani, ƙasa ce ta Larabawa kuma tana wato yankin Gabas ta Tsakiya, kuma tana daga cikin ƙasashe na Gulf, ma'ana Tekun Fasha kenan. Tana da iyaka da kusan duk wasu ƙasashe waɗanda yake suna wannan yanki na Gulf, irin su Saudiya, irin su Oman, irin su Bahrain, irin su wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da dai sauransu. Kuma tana bin tsari ne irin na masarauta kamar sauran ƙasashen, sai dai kuma tana da wani ɗan bambanci na cewa takan ɗan bi wani tsari na demokuraɗiyya, domin suna da majalisa da ake zaɓe ake kai wakilai wannan guri. To amma kuma wanda yake shine shugaba na wannan masarauta su ne family na gidan wato Al-Sabah kenan. Kuma shi Al-Sabah ɗin nan ɗa ga asalin wancan mahaifin nasu shine yake shugabanci na wannan ƙasa. Sannan kuma wato wanda yake shine kamar prime minister akan abin da ya shafi ɓangaren tsarin demokradiyya su kenan, akwai wanda ake kiran shi Jabir Ali Sabah, shi ma ɗin yana daga cikin wanda yake shine prime minister ɗinsu. Sannan akwai wato yarima na wannan ƙasa mai jiran gado kenan, shine wato Yarima Nawaf wato Ali Sabah kenan. Sai abin da ya shafi wato faɗi na ƙasa na ita ƙasar Kuwait, in aka zo abin da ya shafi murabba'i na lissafi, tana da faɗi da ya kai 6,880. Sannan yawan al'ummar ƙasar, wato kusan gabaki ɗayansu dai za mu ce asalin 'yan ƙasar Larabawa ne, kuma adadin mutanen da ke zaune a ƙasar sun kai miliyan 4 da wato 44,000 da 'yan ɗoriya. Kuma wato Larabawan dai na ƙasar wato Kuwait su suka kai kashi 60. Sannan akwai Larabawa na wasu ƙasashe makota wanda su kuma sun kai kashi 27 cikin 100 na waɗanda ke zaune a ƙasar. Sai kuma mutanen Asiya irin India da su Philippines, Afghanistan waɗanda suke ayyuka a ƙasar sun kai kashi 37. Sai 'yan Afirka aka ce sun kai kaman a ce kashi 2 cikin 100 na mutanen ita wannan ƙasa. Wannan a taƙaice shine abin da muka ɗan tsakuro. To kuma yanzu sai in gabatar da bakonmu. A wannan shiri namu muna tare da wata fuska sabuwa kuma sananniya ce, musamman waɗanda suke bibiyan wannan shahararren gidan TV na wato DITV, Desmims Independent Television kenan, wanda yake Kaduna, wanda ya shahara gurin gabatar da shirye-shirye na ilmantarwa da wa'azantarwa da kuma wayar da kan al'umma a ko da yaushe. Wanda yake muna tare da Malam Abdulrahman ne, wanda shi ne ke jagoranta wani shiri mai farin jini da ake kiran shi da suna Majalisin Malamai, wanda ake yin shi a duk daren Juma'a kenan, inda malamai suke fa'idantar da mutane, kuma yana fafatawa gurin fito da tambayoyi da duk abubuwan da yake mutane za su iya buƙata, ma'ana yana amfani da yawun mutane ya isar da bukatunsu zuwa ga malamai. Malam Abdulrahman, ina maka barka da zuwa wannan zaure na Wisal Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da wannan amsa gayyata da aka yi. Kuma kamar yadda kaɗan ji gabatarwa da nai, abin da ya shafi ƙasar Kuwait ne musamman. Allah ya kaddara cewa an je can an yi karatu a ƙasar Kuwait. Da farko abin da zan so mu fara bayani da shi shine za mu so mu ɗan ji ko mu san wane ne Malam Abdulrahman ne, cikakken suna da kuma abin da ya shafi tarihin rayuwa a taƙaice da kuma karatu da aka yi da gwagwarmaya in Allah ya soya da har zuwa rana ta yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kamar yadda na fara magana da sallama, kuma ɗan uwa Malam Musa ya buƙaci in ambaci wane ne Abdurrahman. Abdurrahman almajiri ne, yana kuma da mahaifi da ake ce masa Bashir. Shi kuma yana da mahaifin da ake ce masa Adam. Don haka idan ka haɗa sunan Abdurrahman da na mahaifinsa da na mahaifin mahaifinsa, zai baka Abdurrahman Bashir Adam. Wannan shine suna a taƙaice. Game da abin da ya shafi tarihi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa ana buƙatar tarihin kuma a ɗan ƙwararren lokaci, a taƙaice, an haife ni a cikin garin Kaduna, a unguwar Kanawa. Nan na girma, na yi karatun allo kamar yadda aka saba. Kuma daga karatun allon muka tsallaka zuwa karatu na zamani, wato karatun boko, inda na je na yi karatun firamare a makarantar da ake ce mata Sultan Bello Primary School.
Masha Allah.
Bayan na gama, a cikin ikon Allah na zo na wuce makarantar gaba da firamare, wato secondary kenan. A secondary na je makarantar da ake ce mata SMC, wato Sardauna Memorial College, ko kuma makarantar tunawa da Sardauna.
Wacce ke unguwar Dosa kenan?
Wacce take unguwar Dosa.
Masha Allah.
To a wannan wuri alhamdulillah na shekara 6. Bayan na gama ne na fara karatu a poli, sai ne Allah taimake na samu minha, wato na sami abin da ake ce ma tallafi na karatu domin tafiya ƙasar Kuwait. To na tafi ƙasar Kuwait inda na zauna a can kimanin shekara 6. Bayan na shekara 6 na dawo gida kuma na ci gaba da karatu haɗa kuma da aiki. Na yi karatu na a jami'ar Kaduna, mu ne ɗaliban farko na wannan jami'a.
Da kyau.
Da na gama na kuma tafi Kano, inda na je tunda ina da alaƙa da kuma ma'aikatar ilimi, ina aiki tare da su. Don haka na tafi Kano inda na je na yi karatun da ya shafi wannan fanni na koyarwa, wato PGDE kenan, na shekara guda. Na dawo, yanzu kuma muna ɗan karambanin rubutu kan abin da ya shafi digiri na biyu, wanda muke fatan insha Allah
Ai ba karambani ba ne, ana da fafatawa dai.
Wanda muke fatan insha Allah za mu gama kwanan nan Allah so da shi, kuma a ƙasar Sudan.
Gaskiya ne. A ƙasar Sudan.
Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah, ka da kyau, Allah ya sa wa rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Gaskiya ne. To Malam Abdulrahman, idan muka dawo ga abin da ya shafi ƙasar wato Kuwait da ka zauna a wancan lokaci, ta yaya ne ka samu bayanai akan ita wannan makaranta, kuma har Allah ya kaddara aka samu dama aka yi gwagwarmaya, duk abubuwan da ake buƙata ya kasance sun kammalu kuma aka je?
To alhamdulillah Malam Musa, a lokacin karka manta na ce ina unguwar Kanawa na aka haifi ni. A unguwar Kanawa akwai malamai na, yayyina, yan uwana waɗanda muka taso muka gansa a gabanmu, kuma.
Kuma Allah ya kaddara musu zuwa can ƙasar.
Na'am.
Wannan shine abu na farko da ya fara kwaɗaita min tunanin nima in bi hanyoyin da su ma suka bi, inda rabo nima in je inda suka tafi.
Gaskiya ne.
To kuma Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, ba don na fi jama'a ba, ba don ƙwazo na ba, sai don tausayinsa da jin kansa da rahamarsa gare ni ya kaddara mun kuma nima na samu na tafi wurin.
Haka ne. Ka tafi can gurin. Masha Allah. To na san duk lokacin da aka ce mutum ya bar gida ya yi dogon tattaki, musamman a je wata uwa duniya, dole akwai yanayin yadda mutum zai tsinci kanshi a wannan ƙasa. Ban sani ba ko ya ka tsinci kanka gurin wasu ƙalubale ko damuwa ko ba wani abu da ka fuskanta.
Eto idan har an ji abin da na faɗa kafin wannan tambayar, zai zama sharan fage ne ga cewa bai kamata a ce na samu damuwa ba.
Gaskiya ne.
Saboda kamar yadda na faɗa, ina da yayi a makarantar, ina da 'yan uwa a makarantar.
Haka.
Yau da a ce ban da kowa, ban san kowa ba, a kuma ƙasar da ba tawa ba na tsinci kaina, to nan ne tunanin wani abu na damuwa zai iya biyo baya.
Haka. Haka ne, gaskiya ne.
To amma tunda alhamdulillah Allah ya mun wannan arziki na samun 'yan uwa, yayi da waɗanda muke unguwa ɗaya da su wanda suka gabace ni, so sai ya zama na tafi a matsayin ɗan gata.
Haka. Masha Allah.
Don haka wannan irin waɗannan matsaloli sai dai yanzu wani labari cewa yana cikin damuwa da ya shigo ƙasar.
Haka.
Amma ni ban san wannan ba.
Baka san wannan ba. Allah ya maka gyaɗar dogo kenan.
Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am.
To a cikin dai yanayin abubuwan da mukan so mu sani ga kowace ƙasa muka shiga gare ta, mukan so mu san abin da ya shafi yanayin nisan da take da shi daga Najeriya misali, ƙasar Kuwaiti misali, ya za ka iya kwatanta mana yanayin tazarar da ke tsakaninta da Najeriya?
To tazara da ke tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Kuwaiti tazara ce wacce da na riƙe ƙididdigar lissafinta a lissafin a kilomita da shine zai zama tazara a tsayayye.
Gaskiya ne.
Amma shi lissafin awowi da mutum zai yi a jirgi ba a lissafi da shi.
Gaskiya ne.
Saboda idan daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, wani jirgi zai awa 4, wani jirgi zai yi awa 4.5, wani ma 5 zai yi.
Haka ne.
To amma duk da haka wannan ba zai hana kuma a ba da amsar tambayar da aka yi ba. Tun da ba mu da jirgin da ake kiransa direct flight, wato na kai tsaye daga ƙasar Najeriya zuwa Kuwait, yawanci muna bi transit ne.
Yauwa, za a bi ta wata ƙasa.
Wato za mu ɗan bi ta wata ƙasa a sauke mu, sannan mu jira jirgi na gaba da zai kai mu ƙasar Kuwait.
Haka.
To kuma yawanci ƙasar da ni dai na fi bi ita ce ƙasar Misira. To kuma yawanci tashin da muke daga Kano zuwa Misira, jirgin yawanci awa 4, awa 5 yake.
Masha Allah. Masha Allah.
Duk da cewa akwai ranar da wata ta tuƙa jirgin ta ba da sanarwar cewa jirgin nan tafiya ce ta awa 5, amma idan Allah ya so da za ta yi ta cikin awa 4, awa 4 ta ce ko 4.5. Na manta.
Kuma mace ce?
Mace ce.
To fa.
To nan dai muka mu ma ta yi addu'a, muka taya ta yin addu'a.
Gaskiya ne.
Muka ce to Allah ya kai mu lafiya.
An jirgi kam in an tashi Allah dai sauke lafiya.
Allah ya sauke lafiya.
Gaskiya ne.
To haka ta yi kuma ta yi tafiyan nan a lokacin da bai kai awa 5 din ba.
To fa.
So mu bar shi a awa 5 tun da shine a galabiya shi aka fi yi.
Gaskiya ne.
Daga nan kuma daga Masar ko ƙasar Misira zuwa Kuwait makan yi awa 3 zuwa 3.5. Kaga in ka hada zai baka awa 8 zuwa
Masha Allah. Awa 8 sosai, duk da an yi kewaye ne.
Eh, insha
Gaskiya ne. To kuma yanayin lokaci, me bambancin lokacin Najeriya da ƙasar Kuwait?
To bambancin da ke tsakanin Najeriya da Kuwait ga wanda ya san Saudiya shine bambancin da ke tsakanin Najeriya da Kuwait. Wato bambancin da ke tsakanin Najeriya da Saudiya ga wanda ya san Saudiya na bambancin awa 2 shine bambancin da ke tsakanin Najeriya da Kuwait.
Masha Allah. Ok, ma'ana in muna ƙarfe 4 a Najeriya, can gurin kuma ana ƙarfe 6.
Karfe 6, eh.
Masha Allah.
Su suna gaban mu, suna gaban Najeriya da awa 2.
Masha Allah.
Kamar yadda Saudiya take gaban Najeriya da awa 2 a lissafin agogo.
Gaskiya ne.
Na'am.
To idan muka ɗauki yanayi kuma na ƙasar Kuwaiti, shin ana musu damuna haka koko ana sanyi koko ya abin yake based on wato zango zango da ake da shi na harkokin yau da kullum?
To a duk waɗannan Kewaye-kewayen lokuta guda huɗu na damuna da sanyi da sauransu, su ma suna da shi. Sai dai kawai a iya cewa misali kamar damina, alhamdulillahi, bisa kaddarawar Allah za ga su can ruwa da za a yi musu su kira shi ruwa kuma su riƙa jin an musu ruwa, wanda kila har ma su riƙa ganin ya musu barna, in aka yi shi a wata jihar ma ba za ka kira shi ruwa ba.
Allah sarki.
Don haka suna da ruwan, suna samun ruwa na damuna, amma ba shi da ƙarfi.
Haka.
Abin da yake da ƙarfi a wurin shine sanyi da kuma zafi idan lokacin sa yayi.
To fa.
Wannan shine a taƙaice.
Ha, Allah. To idan tun da kai maganan ruwa kuma kaɗan ne sosai, kaga kenan noma zai yiwu a ce babu kenan, ko akwai abin da ka tsinkaye cewa sukan noma shi a yanayin gurin su can?
Da ne kafin a samu ci gaba na zamani za a yi ma wurin da ba shi da ruwa tunanin ƙarancin noma.
To fa.
Amma yanzu saboda ci gaban zamani, wasu dalilai da ci gaban zamani ya sa hatta wurin da ba shi da ruwa sosai yana fitar da wasu abubuwa na shuka daga wurin ta hanyar bin dabaru na kimiyya.
Gaskiya ne.
Wannan ya sa Kuwait suna da irin noman da suke yi, duk da cewa tun da babu ruwan lalle bala budda rashin ruwan nan zai karanta abin da ake son a noma kuma a fitar da shi na noma. Amma wannan ya taimaka musu wajen ƙara samar da abin da suke son su noma don su ci ko kuma don amfani.
Masha Allah. To ka lura da al'amarin kiwo kuma?
Kiwo shi ya rabu kashi biyu. Kiwon abin da bai shafi ruwa ba suna da shi da yawa.
To.
Wato dabbobin da ba su shafi ruwa ba. Amma kiwon dabbobin da suka shafi ruwa shi kuma ba su da shi, tunda ba su da ruwa a ciki, amma suna da ruwan da ya kewaye su kamar yadda ka faɗa a gabatarwarka, Khalijul Arabi, wato tekun Fasha. Wannan ruwa yana kewaye da su, amma ba ruwa ba ne da zaka je ka zuba masa kifi ko ka je kamun kifi.
Gaskiya ne.
Wannan ruwa ne na zirga-zirgar manya-manyan jiragen ruwa da ɗaukan kaya da sauransu.
Haka.
To don haka suna kiwo na abin da ya shafi dabbobi na tudu.
Haka.
Suna da raƙuma, shanu, awakai, tumakai da kaji da sauransu misali.
Masha Allah. To kaman yanayin takardar kuɗi ko mu ce ƙarfe da ake amfani da shi a ƙasar Kuwaiti, da me suke amfani ne su?
Ƙasar Kuwaiti suna amfani da abin da ake kiransa dinar.
To.
Sunan kuɗin ƙasarsu dinar, kamar yadda sunan kuɗin ƙasar Najeriya yake naira, kuɗin ƙasar Saudiya yake riyal.
Naira. Yake riyal.
Kuma a iya sani na da kuma zaman da ne a wurin, kuma har ya zuwa yanzu, bisa ɗan tattaunawan da muke da waɗanda suke wurin yanzu, suna cewa dinarin nan yana da ƙarfin da muka bar shi da shi.
To fa.
Da lokacin da nake can na san duk wanda yake son dinari ɗaya sai ya ba da dalar Amerika 3.3.
Wato dala America sai ta zama tarin ja'i, wato sai ta ya ba da da yawa zai samu dinari.
Sama da dala 3. Idan ka ba da dala 30 za sai ka ba da, in ka ba da dala, in ka ba da dinari 30 za a baka dala 100.
Masha Allah.
So duk dala 100 tana daidai da dinari 30.
Launa abu mamaki ne, saboda ai ƙasashen da za su zama haka ɗaiɗaiku ne a duniya.
Ba su da yawa, gaskiya ne. So sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kare darajar kuɗin ƙasansu ba tare da ya faɗi ba, kuma alhamdulillah Allah ya taimake su akan haka.
Kuma Malam Abdurrahman, wani abu da ke bani mamaki shine yadda zaka ga irin wannan abu a wancan shekaru kun bar shi a haka, sannan kuma ana samun labari yana nan yadda yake. Mu kuma ƙasashenmu sai ka ga da can iyayenmu za su ba mu labari abun yana da kyau da can kan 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 yake da naira da riyal, amma kuma yanzu sai ka ga abun ja baya yake ko da yaushe. Abun yakan ɗaure mun kai haka.
To shi an ka sa lissafi sosai babu ɗaure kai, saboda kamar yadda ka ce da can, shi mulkin da can ɗin ba irin mulkin yanzu ba ne.
Gaskiya ne.
Irin mulkin daɗin shi yake tsaida kuɗin da darajar kuɗin wuri guda baya matsawa. Amma irin mulkin yanzu wanda ba shi ake buƙata ba, shi kuma shi yake taimaka ma karyewar kuɗin.
Gaskiya ne.
Wanda kuma kullum fatanmu ga ƙasarmu da ma duk ƙasashe irin namu shine Allah ya ba mu shugabancin da Zai tallafa ma tattalin arzikin ƙasashenmu.
Gaskiya ne.
Ba wai waɗanda za su taimaka ma tattalin arzikin da shawarwari a wannan fanni ne aka rasa ba. Amma shugabancin da zai jawo masu irin wannan tunanin kusa shi aka rasa.
Gaskiya ne.
Amma in Allah ya so yarda, muna fata ya zuwa yanzu, tunda an yi zaɓe kamar da kowa ya sani, kuma an samu canji, to muna kuma ana da kyakkyawan zato akan canjin.
Haka.
Don haka muna fatan Allah ya so yarda za mu koma kamar da, amma abu ne da zai ɗauki lokaci, saboda shi ɓata abu bai ɗaukan lokaci mai tsawo, amma gyara abin da aka ɓata shi yake ɗaukan lokaci mai tsawo.
Gaskiya ne. Allah sarki. Amma gyara shi gaskiya ne.
Don haka duk da haka muna da kyakkyawan tunanin cewa Allah ya so yarda shugabannin da za su zo, in Allah ya so yarda, za su iyaka abin da za su yi na farfaɗo da darajar naira da ma tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya misali. Sai dai mu ko mu taya su da addu'a, sannan ko mu sa haƙuri, ba abin da zai yiwu ba ne gobe ko jibi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dan ko mutane an sa ido an zaƙu.
Eh, ba zai yiwu ba ai.
Dole sai da ɗan tsokaci cewa mutane su ba hankali.
Eh, a ba a hankali, a yi ta addu'a.
Gaskiya ne. To Malam Abdulrahman, me za ka iya cewa game da tsaro a ƙasar Kuwaiti?
To shi tsaro ai duk inda aka ce maka ƙasa ce kamar yadda ka faɗa mutane miliyan 4, lokacin da nake wurin ma ba su kai haka ba. Ba su wuce mutum miliyan 2 ba da ɗoriya.
Masha Allah. Don wannan ƙididdigan ta shekarar da ta wuce ne 2014.
Yauwa. Ba su da yawa. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa cewa yanayin mulki, wato akwai haske na adalci a ciki.
Haka.
So wannan yasa gaskiyar magana zai yi wahalar gaske ka ga an samu matsala na rashin tsaro a ƙasar Kuwait.
Na'am.
A cikin abin da zan iya tunawa, akwai wani Malam Yakubu wanda wata rana mun je neman sa. Diplomat ne, wato ma'aikacin ofishin jakadancin Najeriya ne.
Na'am.
Ba mu same shi ba, sai muka yi masa waya cewa Alhaji Yakubu, mun zo maka da saƙon da ka ce a zo maka da shi. Sai ce baya nan, ya ɗan fita. Muka ce da shi ga ma ƙofar gidanka, sai ce to mu ajiye masa abin da muka kawo masa ƙofar gidan mu wuce.
Na'am.
Lokacin muna baƙi sai muke ce masa a ai babu kowa a wurin, sai ya ce a'a, mu ajiye mu wuce abinsa, shi duk sanda ya dawo zai zo ya ɗauki abinsa ya shiga da shi.
To fa.
To tunda abin nasa ne kuma shi ya ce mu ajiye, sai muka yi tawakkali kawai muka ajiye.
Kuka ajiye shi.
Amma ba wai don mun yarda da cewa yauwa, ba wai don mun yarda da cewa babu abin da zai samu wannan abin ba.
Amma kun tafi kila kuna ta taraddudi.
Kuma cikin ikon Allah Malam Yakubu ya dawo, ya ɗauki kayan sa ƙofar gida ya shiga da shi, ya kuma kira mu ya ce mana ya ga saƙo ya gode. Wanda yanzu yana ganin ko da leda ce ta faɗi wacce ka sa wani abin ƙazanta a ciki, wani sai ya shure ta ya ji me ke cikinta a ƙasanmu.
Lallai. Gaskiya ne.
Ko da leda ce misali, in ya ganta a rufe, wani sai ya sa ƙafa ya shure ta don ya ji ya yanayin ta yake. To kaga wannan kuma a ce kaya ne na kuɗi aka ajiye a ƙofar gida, babu kowa, gidan ba kowa, mutane kuma suna zirga-zirga a layin, kuma har mai shi ya dawo ya ɗauka.
Har me shi ya zo.
Kaga wannan yana karanta maka cewa yanayin tsaro a ƙasar Kuwait yana da ingancin da kowa zai buƙaci irin wannan ingancin ya samu a ƙasarsa.
Gaskiya ne, gaskiya ni kaina wannan abu ya burge ni kuma ya bani mamaki sosai.
Eh,
To amma kamar yadda ka faɗi, duk inda aka samu tsari iri na adalci haka ba abun mamaki ba ne.
gaskiya ne. Eh, gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne. To Malam Abdurrahman, idan muka zo ga abin da ya shafi karatu da aka gabatar, wai shin ya sunan makarantar da Allah ya azurta ka ka samu kai darasi a cikinta?
To ana ce mata Ma'ahaduddin.
Masha Allah.
Ma'ahaduddin nan ne muka je aka koya mana alifun ba'un.
Allahu akbar.
Eh, a matsayin mu na almajirai.
A'a, to ai dukkan mu almajirai ne Malam Abdurrahman.
Karamakallah.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma misali ana maganar kaman Kuwaiti ba ta da girma kamar yadda ma muka faɗi a nan. Shin abin da ka lura da shi shine banda nan ƙwaryar inda kuke akwai wani garin da za a ce shi ma ɗin wani state ne ko iyakacin nan gurin ne kawai?
A ita Kuwait ƙasa ɗaya ce, don haka ma capital ɗinta shine State of Kuwait.
Ko
Ita sunanta Kuwait, sunan babban birninta kuma State of Kuwait.
State of Kuwait.
Eh, don ba ta da kawai kamar mu nan, bari in ba da misali ga wanda yake Kaduna, a yi haƙuri tun da ni can nake.
Gaskiya ne. Yawwa.
Kamar wanda yake Kaduna ne ka ce masa Kaduna, capital ɗin Kaduna kuma Kaduna.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Eh, za a fi ganewa.
Yawwa to. Amma kuma Ai kaga akwai ƙananan hukumomi.
Haka.
Akwai ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Haka ne.
Akwai ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Misali akwai Igabi, akwai Chikun da sauransu.
Haka.
To su a wurinsu ire-iren waɗannan ƙananan hukumomin su ne jihohi.
Masha Allahu.
Su ne jihohi.
Gaskiya ne.
Tunda ƙasa ce wacce in ban manta ba, duk inda ka ɗauki mota kana tafiya a 120, zai yi wahala kai awa guda kana tafiya a cikin ƙasar ba tare da ka kawo bodar da za ta fitar da kai ƙasar ba.
Zuwa wata ƙasa ta waje ba.
Zuwa wata ƙasa.
Eh, lallai kam.
Kaga ƙasa ce ƙanƙanuwa, kuma na iya tuna cewa sanda nake Kuwait, in za mu zo Saudiya ta mota kawai muke yo ratsi mu shigo.
Gaskiya ne, kawai ku tsallako boda.
Saboda kusanci.
Gaskiya ne.
Kawai sai mu shigo. So ƙaramar ƙasa ce gaskiya sosai. Suna da 'yan ƙananan abin da su suke kiransu jihohi.
Masha Allah. Jihohi.
Amma mu a wurin mu unguwanni ne.
Sai a ce unguwa kawai ko wata gunduma ko.
Yau ko wata gunduma ko ƙaramar hukuma.
Gaskiya ne.
Na'am.
To har ila yau dai kan karatun, na san da kuka je kila ban san yanayin yawan ɗalibai ba a can gurin. Na san a wasu ƙasashe irin su Saudiya, Misira, za ka ga ɗalibai suna da matuƙar yawan gaske, irin su Sudan sai ka ga gari guda ne. To wai shin ƙasar Kuwait ma haka ne ko wato mutane da za a ƙirga su da 'yan yatsu?
To idan mai kallonmu da kuma saurare yana bin mu a gabatarwarka, ka faɗi yawan mutanen Kuwait bisa ga ƙididdigar shekarar da ta wuce.
Haka. Haka.
Kuma ka faɗi cewa kashi 60 daga cikin yawan mutanen da ka ambata 'yan ƙasar Kuwait ne.
'Yan ƙasar Kuwait ne.
Ka faɗi cewa kashi 37 'yan ƙasar Asiya ne.
Kwarai kuwa.
Me ya rage? Saura kashi 3. Don haka kashi 2 da ɗoriya su ne 'yan Afirka.
Haka.
To wannan lissafin ga duk wanda yake biye da mutum farko ya san cewa daga jin wannan lissafin ya san mutanen Najeriya da zai gani a wurin ba su da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Na san lokacin da nake can, da mu da muka tafi karatu da waɗanda suke ɗan leƙawa don kasuwanci wanda ba su da yawa, da 'yan ƙwallo waɗanda su ma ba su da yawa,
Haka. Na'am.
da ma'aikata musamman ɓangaren asibiti wanda su ma ba su da yawa, da kuma ma'aikatar hulɗar jakadanci.
Haka. Na'am.
Na san a lokacin gaba ɗayanmu ba mu kai mutum 100 ba.
Mutum 100 waɗannan da aka ambato.
'Yan Najeriya. Gaba ɗaya.
Kaga dama wata tambaya ce, wata gaba ce muhimmiya da za mu zo gare ta. Ma'ana mutanen da ke zaune sun shafi wane nau'in mutane ne?
Eh, haka.
Ba ku fi 100 ba.
Gaskiya a lissafin in dai ba na manta ba.
Gaskiya ne.
Ina iya tuna cewa kamar ba mu kai mutum 100 ba a lokacin.
Allahu akbar.
Sai dai wani abun da zai baka mamaki shine duk da ƙarancin 'yan Najeriya ɗin kuma suna da tasiri, tasirin da ya sa dole aka san su duk da ƙarancinsu.
Haka.
Ina tuna akwai profesa a jami'ar Kuwait, a abin nan a asibitin Kuwait. Profesa ne wanda ake ji da shi, kuma ɗan Najeriya ne.
Haka.
Ana ji da shi ƙwarai-ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
So kaga wannan ma wani fanni ne wanda zai sa duk da ƙarancinmu kuma dole zai sa a riƙa tunawa da mu.
Ana tunawa tabbas.
Sannan ma'aikatar hulɗar jakadanci wato embassy ta Najeriya da ke Kuwait tana daga cikin embassies ɗin da ƙasar Kuwait take girmamawa da kuma ɗaukarta da mahimmanci ƙwarai da gaske.
Masha Allah, gaskiya ne.
Saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu.
Masha Allah.
To kaga sana abu na ƙarshe, a iya sani na duk ɗalibin da yake karatu Kuwait babu ɗalibin da yake ɓata zaman benci.
Haka.
Na san kowanne ya fita da kyakkyawan sakamako, sakamakon da ita kanta ƙasar Kuwait ɗin tana alfahari da shi.
Allahu akbar.
Su kaga ba mu da yawa, amma kuma rashin yawan mu bai hana mu yin abun arziki wanda ƙasarmu za ta yi alfahari da shi da ma duniya baki ɗaya.
Yadda ya kamata. Kwarai. Akan ce wai da menene yuyuyu.
Da haihuwar Yuyuyu.
Kwarai kuwa.
Gara ɗa ɗaya kwakwara.
To alhamdulillah, Malam Abdurrahman, muna godiya. Ina ga kafin mu dora mu ci gaba, zai kyautu mu dan sarara kaɗan, mu yi dan gajeren hutu, sai mu dawo daga baya.
To alhamdulillah.
Masu kallo da saurare, kada dai a manta ana tare ne da babban bako namu Malam Abdulrahman daga garin Kaduna, kuma daga gidan TV na wato DITV.
Kuma muna tattaunawa ne da shi akan wato ƙasar Kuwaiti, kasantuwar ya zauna a wannan ƙasa kuma ya yi karatu. Ina fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.